Za mu roƙi Alaramma Aliyu Baki ya karanta ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma, wanda shi zai alamta soma wannan taron ɗaura auren mai albarka. Aliyu Baki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
التكبير.
الله أكبر.
Alarama Aliyu Ibrahim Faki, Allah ya saka da alkhairi. A gurguje, kasancewan al'amarin da ke gaba gare mu yana da yawa, amma duk da haka an umarce ni da in kira Alhaji Abdullahi Abdulmalik Digi, shugaban kwamitin marayu na Abuja, domin gabatar takaitaccen jawabin irin ayyukan da kwamitin ta yi a bana da kuma abin da ya tara mu a yau, insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Da farko ina wa kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji sanya alkhairi a rayuwa. A mai girma shugaban ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta Afirka da ƙasashen Turai gaba ɗaya, a Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, muna maka barka da zuwa. Mai girma, masu girma, manyan-manyan sarakunan mu da muke tare da su a nan, wanda ba sai na ambata ɗaya bayan ɗaya ba, muna yi muku barka da zuwa. Mai girma babban darekta Na Izala, wato Alhaji Ibrahim Lau, muna maka barka da zuwa. Mai girma babban shugabanmu na wannan FCT Abuja, wato Alhaji Hayatu Bambali, muna maka barka da zuwa. Sauran 'yan uwana da sauran malamanmu da muke tare da su, daga ciki akwai Dr. Sheikh Tajuddin Muhammad Bello, babban amini na, ina maka barka da zuwa. Sauran 'yan uwa maza da mata, ma'aurata da maza da matan, kowa da ke nan, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
A wannan tafiya Allah ya kawo mu, shekara ta kawo mu. Ku duba, kamar jiya muka yi wannan abu, yanzu gashi Allah sake dawowa da mu. Gaskiyar magana, kamin na fara komi, dole in jinjina, in yi godiya ga shugabanmu Dr. Sheikh Abdullahi Bala Lau a kan maganan da ta shayi marayu. Wallahi duk lokacin da na same shi akan marayun nan, billahi lazi jikin sarawa kai, ta wace hanya zai bi a taimaka ma marayu, ta wace hanya zai bi ga cewa ya inganta rayuwar marayu. Wannan tafiya tamu da muke yi ta shugabancin kwamitin marayu, ya ba mu haɗin kai 100%, ya ba mu gudunmuwa aljihunsa, ba za mu ce ga nawa ba ne, Allah ya sani, Allah da ya ba donsa ya fi mu sani. Duk abin da muka same shi akan tafiyar nan, zai ce, "To digini, je ka nemo kaza, in Allah ya yarda nawa ake buƙata, ka zo ka bani lissafi." In zo in kawo masa lissafi, yanda na gaya masa abin da yake bani kenan. Don haka wannan kwamiti ya ɗaure masa ba ƙafa ba, hatta da kai. Don haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala, muna godiya ga shi shugabanmu Dr. Sheikh Abdullahi Bala Lau tare da sakatarinsa Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Muhammad Kabiru Haruna Gombe ya ba mu gudunmuwa ta kowace hanya. Kuna jin yadda yake tallata mu a lokacin tafsirinsa. Wannan kwamiti na FCT ne, amma ku ji yadda ya bunƙasa. Allah Ubangiji ya ƙara sanya albarka. Daga cikin ayyukanmu waɗanda muke yi ko muka yi a wannan kwamiti na marayu, akwai tallafawa marayu da shinkafa da kayan sawa na lokacin muka ɗauka shadda da atamfa. In kun tuna, cikin azumi mun sayi buhun shinkafa guda 1,500, muka raba ma marayu a cikin azumi, wanda total ɗin abin da muka kashe a cikin azumi ya kai kusan a daidai 38,174,000. Wannan shine total abin da muka kashe a cikin azumi, da shinkafa da abinci da wasu ababe da taimakon da muka wa bayan Allah a cikin wannan azumi da a wannan masallaci. Abu na biyu shine tallafa ma iyayen marayu waɗanda suka gabata, suka taimaki addini Allah sun gabata, mutum 50, kowane mun ba shi naira 50,000 50. A ga muna da 2,500,000. Su muka ba waɗannan bayan Allah iyalinsu, su so da su wa addinin Allah yake, amma mun bi gidaje su ɗaya bayan ɗaya, ƴaƴansu da an marayu turu iyalinsu, mun ba su naira 50,000 50. Bayan su akwai scholarship. Scholarship ɗin nan a bara mun ɗauki nauyin mutum 120, wanda shi shugaba ya ce kowane yaro daga cikin wayannan mu biya masa kuɗin da zai shiga makaranta daga nan in Allah ya yarda har ya gama secondary school. Kuma a bana da muka dawo, sai shi shugaba ya sake cewa, "Digin, na baka dama ka ƙara mutum 100 sama da wancan 120." Kaga yanzu muna da aƙalla yara 220 waɗanda muke ɗaukar nauyin karatunsu. Kuma shugabannin local government sun shaida, sun kawo mana estimate, mun ba da kuɗin nan, mun ba su je su biya. Allah ya sani, su ma sun sani. A wannan ɓangaren shi ma mun kashe naira 7,700,000 a wannan ɓangare na tallafa ma yara marayu su yi karatu. Shugabannin local government, ku ne shaida, Allah ya sani, duk abin da kuka kawo mu na baku a wannan wuri, kuna nan kuna jina. Abu na gaba, ok, a scholarship, kamar yadda na ambata, mun kashe miliyan 11, saboda 120 na farko suna da miliyon 6, a 100 na ƙarshe suna da miliyon 5. In ka haɗa miliyon 11 kenan a scholarship, saɓanin miliyon 7 da na ambata da farko. Abu na gaba shine a aurar da marayu guda 30, to hada ɗaya. Guda 10 daga cikin marayun nan, shi shugaba Dr. Sheikh Abdullahi Bala Lau, in kun ji speech ɗinsa da ya yi a lokacin da muka yi wa raba abinci na buhu, muka sai shinkafa buhu 1,500 muka raba marayu. A lokacin ya ce bana in Allah ya yarda wayannan marayun da za mu aurar guda 20, a ƙara da guda 10, amma mahaddata ƙur'ani. Don haka wayannan guda 10 mahaddata ƙur'ani su kamar special marayu ne. Mun ɗauke su muna treating ɗinsu da wani matsayi. Ga ki marainiya, ga ki mahaddaciya ƙur'ani, kai abin nan ya kai inda ya kai. Don haka muka ware kuɗi naira 650,000 kowace marainiya, muka saya mata kayan ɗaki. Ku shaida ga wani abu can waje da shigowanku, kun ga gadaje, kun ga kujeri, kuma kun ga wato. To wayannan a marayun nan guda 10 mahaddata Ƙur'ani. Bayan wannan, idan muka tashi yanzu nan bayan an gama ɗaura aure, mu ba su kayansu, mu ba su naira 100,000, domin idan suka je gidajen mazajensu su samu abin fara wani abu. Kaga kowace ta tashi da 750,000. Allahumma amin. Su kuma a wannan a waɗanda muka saba, kamar yadda muka yi bara, muka aurar da marayu ordinary guda 20 daidai, to bana 20 har da ɗaya. Dalili shine a ta ɗayar wata marainiya ce, ba uba ba uwa, kuma ta zo ta musulunta. Bayan musuluncinta sai aka sa ta makaranta haddar Alƙur'ani, sai ta zo muna da haddar hizo 40. Saboda haka muka ce to mun ƙara da ita, an tashi daga 20 ya koma 21. A wayannan marayu su kuma mun ware kuɗi naira 300,000 kowace marainiya. Za mu ba ta 300,000, za mu ba ta turmi atamfa biyu. Haka ma wayancan mahaddata Ƙur'ani, bayan wancan kaya, suna da turmi atamfa guda biyu na naira 10,000-10,000. Su ma wayannan turmi atamfa guda biyu na naira 10,000-10,000 da kuma 300,000 kamar da na ambata. Total abin da za mu kashe musu su wayannan shine, ko muka kashe, shine 700,000, 7,700,000. Wannan shine total na marayu guda 21 da za mu aurar a yau, wanda Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau yana jira lokaci kalilan a fara ɗaura musu aure. Don haka a gaba muna da aurar da, shine aurar da marayu guda 20 na ambata. Sai abu na gaba shine ayyukan da muka samu a gaba yanzu. Wannan program namu kun san na ci gaba ne, ba tsayin da shi ba, in Allah ya yarda. To daga ciki akwai koyar da sana'o'i ga iyayen marayu. Idan ka aurar da maraye ko kuma kana da maraye, mai koyar da shi, mai kula da shi kullum mata ne, ba mu maza ba. Don haka ce mutum maraye, babansa ne ya rasu, ko ya bar mamarsa, ko kuma maman matar. To matan nan da ke renon marayu su ne za mu koya ma sana'a. Dr. Sheikh Abdullahi Bala Lau ya ce mana to digi a kira su a koya musu sana'a hannu. In an koya musu sana'a hannu, a samu wani abu tangible a ba su don su kasuwanci akan abin da aka koya musu. A wannan ɓangare su kuma akwai yara har yanzu marayu, su kuma guda 30. Wayancan mata guda 250 ne, amma akwai yara marayu guda 30 da muke koya mu sana'a hannu. Su ma su je su koyi, wasu su koyi ɗinkin hula, wasu su koyi tela, wasu su koyi walda da makamantansu. Su ma mun ware waɗannan yaran guda 30, za mu ba su 1,500,000. Saboda haka in Allah ya yarda, da su da wayancan mata waɗanda za mu koyarwa mu ba su abin hannu, mun ware naira miliyan 3 a wayancan mata.
Na ƙarshe shine tallafa ma zawari. Ni ba Bahaushe wani ne. Tallafa ma zaurawa, alhamdulillah. A wancan karon da muka yi aurar da marayu, muka koyar da iyaye, sai zaura suka ce, "To Alhaji, mu ina ka aje mu? Ai muna wani abu mu ma mu san da cewa na farko dai mu mata ne masu rauni, muna cikin masu rauni. Na biyu, a taimaka mana da wani abu." Don haka su ma zaurawan, in Allah ya yarda, za mu taimaka wa bazaura 50 da naira 50,000 50. Idan ka haɗa zai baka 2,500,000. Total waɗannan ayyukan da ke gabanmu yanzu, muna neman naira miliyan 7 daidai don mu yi waɗannan ayyuka bayan mun gama aikinmu na yau. Da ƙarshe, a cikin abin da muka kashe daga lokacin da muka fara zuwa yanzu, mun kashe naira miliyan 66,914 daidai. Wannan abin da muka kashe kenan. Amma ku sani ba, muna neman yanzu naira miliyan 7 don mu yi sauran ayyukan da ya rage muna na guda uku nan: koyar da marayu sana'a, koyar da 'ya'yansu da kuma zawari. Muna neman naira miliyan 7 don mu inganta, mu cika wannan alƙawari mu. Don haka gidauniya buɗe take, kar a bar Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau da wannan ɗawainiya shi kaɗai. Don Allah ka fito ka taimaka, in fito in taimaka, ka fito ka taimaka, ku fito ku taimaka. Wannan gwamnati ma ya kamata ta sa hannunta a ciki domin ta ba da gudunmuwanta akan wannan tafiya. Maraya na kowa ne. Waɗannan yaran da aka ce marayu ne, ba wani laifi suka wa Allah ba da ya ɗauki iyayensu. Mu da ke zaune a nan, kar kai mamaki zuwa gobe ko jibi ko gata ko baɗi ko wata shekara, ‘ya'yanmu ne marayu, su ne za a taimaka ma a wannan tafiya. Don haka yanzu muna neman balance na naira miliyan 7 don mu ci gaba da wannan aiki, insha Allahu Rabbi, nan zuwa ƙarshen wannan shekara. Dama aikin mu muna program na shekara ɗaya ne. Muka fara cikin azumi, mu ƙare Disamba, insha Allahu Rabbi, shekara mai zuwa sai mu tuza. Abu na gaba shine ga kujeri mun jera guda biyar. Muna da marayu 31. Idan muka ce mu ɗauki ɗaya, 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 ɗaya a cikinsu, za mu kai bayan magariba mu gama. Sai muka ce to bari mu ɗauki mutum biyar, mu fara kiran biyar na farko, waliyai da wakilai. Kowace amarya tana da waliyi, kowane ango yana da wakili. To sai mu kira waliyan da wakilan su taho, sai su siga. Shugaba yanzu in na bashi mic zai faɗa musu yadda ake yin siga, ga yadda ake yin siga, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, domin su samu sauƙi a wurin faɗansu. Kar a zo akwai bare-bari a cikinsu ba su iya sigar ba. Sai su tai muna su tai, to su zo su ji yadda ake siga a wurin Bafulatani. Insha Allah Rabbi, shugaba zai gaya musu ga yadda ake sigar. Su ma suka zauna ba sai sun duba shugaba, tsakanin su za su siga. In sun gama su sun kammala wannan set, sai ya tafi, mu sake kiran wani set ya zo don mu sama mu kanmu sauƙi a cikin wannan tafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na shugaban kwamitin marayu kenan na Abuja, Alhaji Abdullahi Abdulmalik Digi, da jawaban irin ayyukan wannan kwamiti da irin wannan tallafi wata shirya wa dukkan waɗanda za a ɗaura a Charity Foundation, insha Allah. Na'am. To an faɗakar da al'umma a duk yadda aka yi taro irin wannan ba za a zama duka an zama ɗaya ba, sai kaga ba za a rasa ko yayi ta ba wani dai da wata manufa ya zo ta daban. Don haka ana kira ga jama'a kowa ya kula da aljihunsa da wayarsa da sauran abubuwan da ya kamata ya kula da su insha Allah.
A cikin masallaci. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu girma waɗanda muka gayyata a matsayin iyaye, Sarakuna da sauran manya-manyan malamanmu da shugabanni, sauran 'yan uwa da suka zo don halartar wannan taro mai albarka na aurar da marayu ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Ina karanta mana gaisuwan addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu da ganin wannan biki mai albarka. Ba za mu gushe ba muna ƙara addu'o'i ga iyayen wannan marayu, Allah ya gafarta musu. Al'umma da suka tsaya don tallafa wa waɗannan marayu, su ma Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Duk wanda ke kulawa da harkar maraya, manzon Allah ya ce da ni da mai kulawa da maraya, ana wa kafil yatim ka hataini fil janna. Da ni da wanda ke kulawa da maraya muna kusa kusa cikin gidan aljanna, yana kusa yana bin manzon Allah don zuwa gidan aljanna. Duk wanda yake jin zuciyarsa ta yi tsauri, yake jin cewa imaninsa har yanzu baya jin ƙaruwarta, ya nemi maraya ya shafa kansa, zai ji shi kansa imani na ƙaruwa mishi. Wannan maraya ba wai iyayensa sun shirya ba ne don ‘ya'yansu zamanto marayu, ƙaddara ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa kulawa da maraya na cikin abin da zai taimaka wa zaman lafiyar ƙasa. Allah zai tausaya wa wannan al'umma saboda ana kulawa da marayu. Idan an ɗauki maraya an baka amana, ka kula da shi kamar ɗanka. Qur'ani ya ce: wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Waɗanda za a ba su amanan marayu a hannunsu don su kula da su, to su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, su yi abin da ya kamata. In sun kula, su ma lokacin da Allah zai bar ‘ya'yansu zamanto marayu, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya masu kulawa da waɗannan ‘ya'ya marayu. Don haka, ya ku ‘yan uwa da muka haɗu a wannan wuri mai albarka, babu shakka akwai bukatan gwamnatin ƙasa ta ƙara shigowa don taimakawa wurin tarbiyyar wayannan ‘ya'ya marayu. Idan aka kula da maraya, galibi ‘ya'ya da ke tasowa ba mai gaya musu, ba mai musu tsawa, su ke zamantowa masifa ko bala'i ga al'umma. Amma idan aka sanya ido, aka samu masu kulawa, tarbiyyarsu da sa ido, to wannan zai sanya al'umma ta ƙara zamantowa na kirki. A yi ta ƙoƙarin auratayya, irin wannan aure, marayun nan a aurar da su, za ka ga an samu tarbiyya na ƙwarai. Kullum marayu ƙaruwa suke yi a ko'ina, hatta a duniyar musulmi. In kun lura, duk lokacin da wata fitina ko masifa ya faru, mafi yawan wanda ake kashewa ko hatsarin ke faɗawa mazaje. Shi yasa ma muke Allah wadai da irin abin da ke faruwa a Palestine, a Gaza, irin kai hari da mutanen Isra'ila suka yi na karkashe ‘ya'ya ƙanana jarirai a asibiti da wurare abin tausayawa, wanda babu alamar tausayi ko irin na ɗan adam. Allah wadai da irin wannan aiki nasu. Muna addu'a Allah ya ƙara taimakon ‘yan uwanmu musulmai na Falasɗin akan wannan halin da suka samu kansu a ciki. Za a wayi gari mafi yawa za ka samu ‘ya'ya mata da kuma marayu suke ta ƙaruwa a ko'ina. Mun san abin da ya ta faruwa a wannan ƙasa namu dangane da fitina na Boko Haram, fitina na bandit, fitina na iri-iri, shiga garuruwa, wanda ake kashewa mazaje ne, wanda ake bari marayu ne. To idan har ba masu kulawa da su, su wannan yaran su za su tashi zamanto fitina da masifa ga al'umma. Wajibi ne gwamnati ta koma ta tunanin sanya su a makaranta, tunanin tallafa musu, tunanin yin abin da ya kamata. Mu a ƙungiya mun yi ɗan abin da muke iyawa don mu ba da gudumawar mu wurin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa. Shine mu yi irin wannan, kuma mu yi kira, mu yi wa'azi, mu nuna muhimmancin wannan 'ya'ya marayu.
Ina fatan Allah ya taimaka, Allah ya sanya albarka. Kun ga yanzu ake cewa kowa ya kula da aljihunsa, kuma ana cikin masallaci. Wannan ya isa mu gane cewa marasa tarbiyya su ne waɗanda in sun shigo suke ɓata al'amari. Ku gaya mini, waye zai hadda Alƙur'ani mai girma a koya mishi tarbiyya zai zamanto in ka gan shi kana tsoronsa zai maka barna? Akwai? Kenan idan an ba da tarbiyya na ƙwarai, ba a tsoron irin wannan mabarnata. Kullum in na tsaya irin wannan, in na ji irin wannan saƙon cewa kowa ya kula da aljihunsa, sai in tuna da wani wa'azi da ya same mu. Ku yi haƙuri, wannan kalma zan yi shi a taƙaice. Sakatare Janar Muhammad Kabiru Gombe yana wurin lokacin da abin da ya faru a jihar Adamawa, a garin Mubi. Wani shekara ƙungiyar Izala ta yi tuwa na ƙasa baki ɗaya. Lokacin Imam Abubakar Ikara, Allah ya ji kansa, shine mataimakin shugaba. Duk muna cikin tawaga. A lokacin da muka je garin Mubi, bayan mun yi ziyara, an yi wa'azi, an je fadan sarki, an fito, ina moto daban tare da ni da Sheikh Yusuf Sambo daga Ciku, Malam Abubakar Ikara na wani moto daban. Sai aka bugo min waya, sai na ga layin Malam Abubakar Ikara, Allah ya ji kansa. Sai ta bari ɗauka, ina ɗauka sai zama ba malam ke magana ba, wata mata ne ke magana. Ta ce, "Wannan wayan ku ne kuka yar, amma gashi mun tsinta, saboda haka ina son ku zo ku karɓa." Sai na ce, "Allah ya saka miki da alkhairi, a ina kike don mu zo mu karɓa?" Ta ce, "Muna nan a bakin kasuwa ECWA Church, a cikin ECWA Church na garin Mubi." Yanzu tawagar Izala da maluma gaba ɗaya an taso daga wurin wa'azi daga gidan sarki, sai ina? Sai coci. Don karɓar mai wayan mu da ya faɗi mutanen coci suka tsinta. Wannan wa'azi ne ko ba wa'azi ba? Yanzu har a masallaci muke tunanin wai wani ya shigo masallaci ya cire maka waya a jihu. Ga coci can sun tsinci wayan masu wa'azi, sun kira su domin su zo su karɓa. Izala haka muka daure mu gaba ɗaya muka shiga cikin coci da tawagar mu da motocin. Muna sauka, matar nan ta fito da waya, gashi tana murna, tana farin ciki. Muka karɓa, muka sanya hannu a jihu, muka yi mata kyauta. Ta ce, "A ba mu buƙatar kyautar, inda muna son kyauta sai mu ɗauki wayan sai mu sayar, amma mun yi ne saboda abin da addinin mu ya koyi da muke." An mana wa'azi ko ba mana wa'azi ba? Saboda haka muka karɓa, duk jikinmu ya sanyi, muka ce yake yi haƙuri, yaro ne da muka so mu kuma kyautata mishi. Suna ba sa so, amma duk da haka sai da muka yi ihsani. Wannan ya sa dole in an samu munasaba irin wannan, mai irin wannan mugun hali ya ji tsoron Allah. Idan har wanda ba musulmi ba zai yi wani abu, ka san addininsa ba na gaskiya ba ne, amma ya yi wani abu don ya jawo hankalinka. Yayin da kuma tawaga ta tashi ta shiga wani gari ko jihar Kano, cikin garin Kano, kuma a masallaci, sai kuma wayan ɗaya daga cikin 'yan tawaga ya ɓata. A ina? A masallaci, kuma sallar Juma'a. Haka ne, sakatare? Aka rasa wanda ya ɗauki waya. Sai aka ce to a buga. Ana buga, sai wani musulmi ya ɗauka. Aka ce, "Da Allah, wannan wayan da ka ɗauka na ɗan uwa ne." Ya ce, "A ni Allah ne ya bani, sai dai ku yi haƙuri." Aka ce, "Kana ina?" Ya ce, "Ina nan a cikin harabar masallaci." "Don Allah ka kawo." Ya ce, "Wallahi ba zan kawo ba." Yan uwa musulmai, to yaushe za mu gyara wayannan ɗabi'o'i? Allah ya sauke. Saboda haka abin da ya sana kawo wannan magana, a masallaci ne aka ce kowa ya kula da aljihunsa. Yanzu za a yi abin kunya idan a masallaci za a zo ake mana sata. Allah ya sauke. Allah ka shirye da ƴaƴanmu, ka shirye da al'ummarmu. Allah ka sanya albarka cikin wannan taro. Da haka ƴan uwa, yanzu tun daga sakatare ya zo, za mu fara kiran waɗannan marayu. Waɗanda za mu fara da su, su ne marayun nan guda 10 mahaddata Alƙur'ani mai girma. Kun san Ko a yaƙi in an kashe waɗanda aka kashe suka yi shahada a zamanin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kafin a binne sai manzon Allah ya ce, wane ne ya fi haddan Qur'ani? Sai a ce wane ce, to a kawo shi kusa. Da haka wanda ya haddan Qur'ani yana da kima da daraja cikin addinin musulunci. Shi yasa muka ce ga ta mareniya, iyayenta ba sa raye, musamman ma ubanta, amma ta dage kuma ta yi haddan Alƙur'ani, ta cancanci a girmama ta. Shi yasa muka ce za mu ɗauki ɗawainiyar auren da ita. Kuma muna kira ga masu auren su, ku ji tsoron Allah, ku riƙe su saboda Allah, kuma ku dubi kimar darajar irin abin da suka haddace na Alƙur'ani mai girma. Don haka in Allah ya yarda za a fara kiran su biyar daga cikin su a yi siga, bayan an gama a kira biyar a yi siga, daga nan kuma sauran marayun su ma su biyo baya har a ƙarasa, kuma a yi addu'a da fatan Allah ya sanya albarka cikin wannan haɗuwa, cikin wannan ɗaura auren mai albarka.
A takbir. A takbir. A takbir. Idan ba ku manta ba,
Mun fito waje wurin bayarwa.
A cikin watan azumin Ramadan, shugaba kamin ya wuce zuwa ƙasa mai tsarki ya yi bayani a wannan mimbari cewa lokaci ya wuce da marainiya za ta haddace Alƙur'ani mai girma a bata ta tozarta. Ya ce in Allah ya yarda, marainiya da ta haddace Alƙur'ani mai girma, sannan ba ta da ‘yan uwa da dangi masu ƙarfi da za su iya aurar da ita. Shugaba ce to in Allah ya yarda, shi ya ɗauki nauyin ƙungiyar Izala za ta aurar da ita. Sanadiyar wannan alkawari da shugaba ya yi, shi ya sa wayannan marayu guda 10 ba a gudunmuwar mu ta marayu ne aka samu abin da za a aurar da su ba. Shugaba ne a ƙashin kansa a aljihun sai ɗauki nauyin aurar da su. Bajet ɗinmu na aurar da marayu a Ramadan, in ba ku manta ba, na aurar da marayu guda 20 ne. Amma sai suka rikide suka zama nawa? Suka zama 30. Ba ma 30 ne kawai ba, 31 ne. Ita ɗayar abin da ya sa bata shigo nan ba, wato baiwar Allah nan musulunta ta yi. Bayan ta musulunta, mahaifinta ya mutu. Bayan mahaifin ya rasu, mahaifiyarta ma ta rasu. Ba uwa ba uba, marainiya gaba da baya. Amma duk da haka ta ce sai ta haddace Alƙur'ani. Ta buga, ta buga, sai da ta haɗa hadda ta izu 40. Amma ba ta ƙarasa, saura izu nawa? Saura izu 20. Amma kun ga ta zama rubu alaramma, ta wuce ta zama nisfu alaramma, ta wuce ta zama sulusai ne alaramma. Kuma ba wai haka nan ne kawai ta ba da labari ba. Sai da aka ajiye ta a gaban mahaddatan Alƙur'ani mai girma. Duk waɗannan marayu da aka ce sun haddace Alƙur'ani, ɗaya daga cikin limamanmu na wannan masallaci, Imam Abbas, shi ya jagoranci kwamitin da suka yi wa wannan marayu wato jarabawa, a yanko miki a Ƙur'ani, a jefa ki Bakara ki yi bundun-bundun, in kin fito a tura ki ko Nisa'i, ko a hankaɗa ki Ma'ida ko An'ami, ki zubo ayoyi, in kin fito a kai ki Tauba, a ji lahiya kalau, in kin fito a tura ki Ra'adi, ki shiga Ɗaha, ki harba, a kai ki Dukhan, sura na mai hayaki, a ji lafiya kalau. A lokacin da za su yi recommending su ce su ke da ke haddace Alƙur'ani mai girma. To ita ma wannan sai da aka mata jarabawa aka tabbatar ta haddace izu 40. Sai kwamiti suka ce to gaskiya wannan gashi bata samu shiga cikin wayancan 20 da ba alaramomi ba, ita ko bata haɗa ba balle a shigo da ita a wannan 10. Suka ce amma kallon matsayinta da 40 da ta haddace, ita ma ya kamata a shigo da ita. Wannan dai sai ya sa abin ya zama 31. Muka ce kwamiti kun yi daidai, inna Allaha witrun yuhibbul witr.
To shugaba, muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma ba ya tsaya nan ba, ya ce za a ci gaba da yi inda aka samu mahaddaciya, tabbas marainiya ce ta haddace Alkur'ani mai girma. Shugaba ce a kawo ta. Maluma idan suka jarraba aka tabbatar da izo 60 na nan cif cif, shugaba ce to wannan a bar mashi. To muna addu'a shugaba kar Allah ya bari ka gaza. Da sauran yan uwa duka da suke ba da gudunmawa ga wannan addini. Saboda haka za mu kira marayu mahaddata Alƙur'ani mai girma guda biyar. Wato wakilansu da waliyansu, amma za mu sanar da kowa ya ango, ya amarya. Akwai Maryam Yakubu Alhassan. Ita Maryam Yakubu Alhassan, angonta alarammiya Maryam Yakubu Alhassan ke. Angonta shine Binyaminu Awwalu. Waliyin amarya shine Adamu Yakubu, shine waliyin amarya. Kenan yanzu muna buƙatar Adamu Yakubu ya ƙara suna. Shi ma ango labari ya same mu ta hanyar ingantacciya, ba da kansa ya zo ba, ya turo wakili. Kun san mun ce muku ango na iya zuwa da kanshi. Kawai sa babbar rigar shi zai zauna, a ce ya sunan ka, ya ce ɗan Asabe. A ce mai ke tafe da kai, ya ce karɓar aure. Auren wa? Ya ce aure na. A kai da ango, ya ce ƙwarai. A ce wace ce amarya, ya ce ta Asu. To wakilin ango shine Muhammad Yunusa. Muhammad Yunusa. Amarya ta biyu ita ce Khadija Abdulwahab. Ita ma amarya ce mahaddaci Alƙur'ani mai girma. Angonta shine Bara'u El Zubair. Wani abu ban sha'awa, ita wannan amarya alarammiya, wani Alaramma ne shi ma ya lallabo. Sai ya zama Alaramma plus alarammiya ya sai kwanto Alaramma. Wakilin waliyin amarya da zai ba da auren da shine Abubakar Jibril. Idan Abubakar Jibril yana nan sai ya iso nan. Abubakar Jibril, waliyin Khadija Abdul Wahab. A shi ma waliyin yayi kama da alarama. Kusa alaramomi sun fi kowa ya sa hula, daga nan muke gane su. Saboda kan akwai Qur'ani an ɗora hula ya zauna. Sai wakilin ango. Wakilin ango shine Faruk Abubakar. Faruk Abubakar. Lauya ne masanin dokokin ƙasa. Sai amarya ta uku sunanta Zainab Usman. Ita ma mahaddaci Alƙur'ani mai girma. Angonta sunan shi Musa Muhammad. To waliyin da zai ba da alarammiya Zainab Usman shine Muhammad Wando. Muhammad Wando ne ko Wando?
Wando, Wando.
Sai suka rubuta da Hausa suka ce Wando. To irin ganewa bismillah. Wando ne ba wando ba, an gane wannan? Daga nan sai wakilin ango shine Abdulrahman Yusuf. Abdulrahman Yusuf. Ga wani Ustaz ya sha gemu, malam ya sha sunna. Sai ba sai an ce maka harkar ta izala ba ce. Sai amarya ta huɗu, Fatima Suleiman. Angwata shine Nura Malik. Alarammiya Fatima Suleiman da Nura Malik. To waliyin amarya shine Malam Ismail. Malam Ismail. Na wani gaban ya taso yana zuwa. Malam Ismail. Waliyin ango shine Alhaji Abdullahi Muhammad Sambo.
Abdullahi Muhammad Sambo. Sai amarya ta gaba, ita ma mahaddaci Alkur'ani mai girma, ita ce Khadija Ayuba Nuhu. Angonta shine Nura Sani Awwalu. Waliyin da zai ba da ita, wai babbar magana, wai dan Shi'a ya ga Ayatullahi Burtai. Alarammiya Khadija Ayuba Nuhu, waliyin da shine gwani Sheikh Muhammad na biyu a Rabiu, gwani Sheikh Muhammad Rabiu. Ai ba mamaki idan gwani ya kyankyashe alarammiya. A gaida gwani, muna gwani barka da zuwa. Cikin alarmomi ma an ce gwani karatu daban ne. Na'am, sai wakilin ango, wato wakilin Nura Sani Awwalu kenan, shine Baballe Awwalu. Ga alama daga gida da ya tafi. Baballe Awwalu. To jama'a, ku saurara ku ji domin ku yi shaida. A Bilyaminu Awwalu, ango na farko, da amaryarsa Maryam Yakubu Alhassan. Sadakin da ya bata na aure shine ₦150,000. Mahaddace Qur'ani ta cancanci wannan. ₦150,000. Sai amarya ta biyu, Khadija Abdulwahab, ita ma angonta Bara'u El Zubair, shi ma ya bata sadaki ₦50,000. Allah ya sa albarka. Na uku, Zainab Usman, ita ma angonta Musa Muhammad ya ba da sadaki ₦100,000. Sai na huɗu, Fatima Suleiman, angonta Nura Malik ya ba da sadaki ₦150,000. Sai na biyar, Khadija, amarya Khadija Ayuba Nuhu, angonta Nura Sani Awalu ya ba da sadaki ₦50,000. Waɗannan su ne auraraki guda biyar da za a fara da su. Zan miƙa wa shugaba microphone da ya jagorance su su siga.
Alhamdulillah, kamar yadda aka ambaci waɗannan amare, ga waliyansu ga kuma wakilan angwaye. Za ka yanzu za mu saurari siga wanda za su yi tsakanin mai aurarwa da wakilin da yake wakiltan ango ya nema mishi aure, sannan wali ya aurar, wakilin ya karɓa a madadin ango. Mu kuma masu shaidawa mu shaida cewa wane ya auri wance kamar da aka ambata mana sadaki. Da haka ina gani tun daga sunan kowa na fuskantar juna, wakila ba za mu iya sauraro ta hanyar wannan abin magana ba, sai dai kowa ya fuskanci juna a yi siga mu saurara, sai mu sanar da al'umma cewa to gashi nan an yi siga tsakanin wani da wancan aure ya ɗauru, tsakanin wani da wancan aure ya ɗauru. Fara da na farko, wato Maryam Yakubu Alhassan, wanda Adamu Yakubu wa wali da kuma wakili, ko kuma wali Muhammad Yunus, ko Muhammad Yunus kai shi ne wakili. To kai kuma kai ne wali. Ga wali ga wakili.
Adamu Yakubu da Muhammad Yunusa.
Yawa, saboda haka yanzu wali Sai wakili ya nema a wurin wali.
wakili sai nema wajen wali.
Sai ka nema auren. Sannan na biyu ma a yi haka. Na uku haka.
Ku taso ku haɗu a tsakiya.
A'a, ku ci gaba, kuma wayancan su ma su ci gaba, kowa ya ci gaba, shi da ce.
Eh, ba matsala. Suka ce next one, next one. Kamin su fara sai ka faɗa musu yadda ake yi. Amma next one. Kana iya shi ga ɗan
Ya bayar kuma ya karɓa. Wanda ma ya bayar ya karɓa. Saboda nisa. To ya yi. To a zauna saboda masu zuwa gaba. Wannan kun ji ba muna yi.
Bari bari hada tukuici za a ba da. Allah ya sa albarka.
To masu zuwa na gaba don ka gane. Siga shine wakili na ango zai ce ni ne wane, wakilin wane ango, ina nema mishi auren wance, ya ambaci sunanta a bisa sadaki kaza a wurin waliyinta wane, ina neman wannan aure bisa sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma waliyi zai ce ni ne wane, waliyin wance, na aurar da ita ga wane ango da kake wakilta a bisa sadaki da aka ambata kaza a bisa sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai wakili ya ce ni kuma ni ne wane, na karɓa wa wane auren wance a bisa sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So ɗaya za a yi. Wannan ya faɗa so ɗaya, wannan ya ansa so ɗaya, wannan ya karɓa a madadinsa, shi kenan. Da an yi wannan an yi, ba sai an maimaita sau uku. Ina fata an gane. Saboda haka wannan insha Allah yanzu jama'a ku shaida aure tsakanin Maryam Yakubu Alhassan da kuma mijinta Adamu Yakubu. Bilyamini Awal, yawa, Bilyamini Awal gashi nan.
Awal.
A bisa sadaki naira 150,000, wali ya aurar, wakili ya karɓa a madadinsa. Jama'a an shaida? Aure na biyu, ango Bara'u.
Yar Zubair.
El Zubair. Amarya Khadija Abdul Wahab.
Khadija Abdul Wahab.
Wali Khadija ya aure da ita ga Bara'u El Zubair. Wakilin Bara'u ya karɓa mishi auren Khadija a bisa sadaki naira 50,000. Haka ne?
Haka ne.
Jama'a an shaida?
Shaida.
Saboda haka mu shaida aure tsakaninsu. Aure na uku, auren Musa Muhammad da kuma Zainab Usman, wanda waliyin Zainab Usman ya aurar da ita zuwa ga Musa Muhammad a bisa sadaki naira 100,000.
Sadakin naira 50,000 ne, kuskure ake.
50,000 ne? Wanne kenan?
Shi inda aka sa 100,000.
Inda aka sa 100,000 kuskure ne.
Eh, rubutun ne aka kuskure.
To rana sai a gyara.
Naira 50,000.
Naira 50,000. Aure na uku kenan ko? Eh? Shi ne me?
Sadaki 50,000.
Shi ne sadaki 50,000. Shi ne auren Musa Muhammad da Zainab Usman.
Musa Muhammad. da Zainab Usman.
Sadaki naira 50,000. To mu da an yi siga kuma wali ya aurar, wakili ya karɓa a madadinsa. Aure na huɗu, ango shi ne Nura Malik, amarya Fatima Suleiman. Wakilin waliyin Fatima ya aurar da ita ga Nura Malik, kuma wakilin Nura ya karɓa a madadinsa sadaki naira 150,000. Haka ne? Jama'a mu shaida aure tsakaninsu. Na biyar shine Nura Sani Awwal da kuma amaryarsa Khadija Ayuba Nuhu. Waliyinta ya aurar da ita ga Nura Sani Awwal, sadakin su naira 50,000.
Gana masu
Wakilin Nura Sani ya karɓa a madadinsa. Wannan suna auratayya guda biyar Jama'a, ku shaida, Allah madaukakin sarki ya sanya albarka mai yawa cikin wannan aure. Sai aure na gaba.
A takbir! Kuma da kuka yi wannan wakilci da walitaka, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ƙara albarka. A gaida gwani. Na'am. Sai har yanzu muna cikin auren alaramomi mata. Amarya ta shida ita ce Safiya Sufiyan Bashir, angonta Muftahu Abdullahi. Waliyin amarya shine Haruna Muhammad Bashir. Ana buƙatar Haruna Muhammad Bashir ya ƙara suna. Haruna Muhammad Bashir. Wani matashi ne, an sha suna mana. Sai wakilin ango. Wakilin ango shine Malam Suleiman. Malam Suleiman shine wakilin Muftahu. Malam Suleiman. Amarya ta bakwai ita ce Ummu Salma Yusuf Jibiya. Ummu Salma Yusuf Jibiya ita ce amaryar. Angonta Abdulwahid Muktar. Waliyin amarya shine Suleiman Abubakar. Suleiman Abubakar. Wakilin ango shine Muktar Suleiman. Muktar Suleiman shine wakilin ango. Muktar Suleiman. Sai amarya ta takwas ita ce Aisha Sufyan, angonta Zakariya Yunus. Waliyin amarya M. Hussein Yahaya. M. Hussein Yahaya wakilin waliyin amarya. M. Hussein Yahaya. Yawwa, sai wakilin ango Zakariya Yunus. Wakilinsa shine Sheikh Imam Muhammad Bello. Sheikh Imam Muhammad Bello ya zo? Da kyau. Sai amarya ta tara ita ce Alarammiya Hafsat Abdullahi, angonta Bashiru Sani. Hafsat Abdullahi, angonta Bashiru Sani. Waliyin amarya shine Muhammad Abdullahi. Wakilin ango shine Sani Abdullahi. Muna buƙatar Muhammad Abdullahi da Sani Abdullahi su ƙara sunan. Wane ne waliyin amarya? Ya yi daidai. Daga nan sai amarya ta 10, kuma amarya ta ƙarshe a jerin gwanon waɗannan alaramomi mata, ita ce alarammiya Lubabatu Abubakar, angonta Muhammad Saifullahi Sani. Waliyin amarya Anas Adamu. Anas Adamu. Sai wakilin mai girma ango shine Muhammad Sani. Yawwa, barka da zuwa mai girma wakilin mai girma ango. Ga yadda sadaki ya kasance. Safiya Sufiyan Bashir, angonta Muftahu Abdullahi ya ba ta sadaki naira 90,000, 90,000. Miya ila ashara. Shugaba ya ce zai cika guda 10, wai sadaki ya zama naira 100,000 a cike. Amarya ta bakwai Ummu Salma Yusuf Jibiya, Angonta Abdulwahid Muktar ya ba ta sadaki na kuɗi naira 50,000. Sai amarya ta takwas, Alarammiya Aisha Sufyan, angonta Zakariya Yunus ya ba da sadaki naira 100,000. Sai amarya ta tara, Hafsat Abdullahi, angonta Bashiru Sani ya ba da sadaki naira 100,000. Sai amarya ta 10, Lubabatu Abubakar, angonta Muhammad Saifullahi Sani ya ba ta sadaki naira 50,000. Zan miƙa bututun magana ga shugaba domin ya jagoranci yadda siga za ta kasance.
To alhamdulillah, wannan jeri na amare guda biyar, bayan mun yi biyar, wannan su na 10 kenan. Kowanne wanda suke gefen dama su ne waliyai, wanda suke gefen hagu su ne wakilai. Saboda haka yanzu wakilan za su nemi aure a wurin waliyai. Sigan kuma shi ne kamar da na faɗa farko, kai na farko da na biyu da na uku da na huɗu na biyar, kowa ya gaya wa wali, ni ne wani, ina wakiltan wani, zai ka ambaci sunan wanda ka zo karɓa mishi aure. Ina nema mishi aure, ba ina neman aure ba, ina nema wa wani aure, auren wanci a bisa sadaki da aka ambata a bisa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai kuma wali ce, ni ne wani, waliyin wanci, na aurar da ita ga wani, sunan angon kenan, a bisa sadaki kaza, a bisa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan wakili ce, to ni kuma na karɓa a madadinsa, na karɓa mishi a bisa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So ɗaya tambayan, so ɗaya bayarwa, so ɗaya wakili kuma ya karɓa a madadin so. Da an yi wannan an gama. To yanzu ku tashi, kowa ya haɗu da ɗan uwansa ya nema mishi wannan aure kuma a baya.
Abin very nice. A zo da wata cuwa-cuwa ka kuma ba wata cuwa-cuwa mai bara. Yanzu ina zuwa da su kira ta tambaya. Wai takarar ga ɗaurin aure da aka yi a Kano na zawarawa da zawara 1,800, wai ya aka shiga? Gurin gurin ake, can ana yi, can ana yi, can ana yi.
Wannan gyara bargon da nawa da naka ne a cikin naka ni zanuwa.
Ok. Ni kaya da na marayu ba ya shafi.
An gama ko?
Eh, mun gama. Amma sadakin nan na Lubabatu 80,000 ne, kuskure ne yasa 80,000.
A bari mu gyara a nan ko mu sanarwa jama'a su ji su zama shaida. Yawa, kuma jama'a su ji su yi shaida.
To yayi. Yanzu jama'a ku shaida an gabatar da siga wadda waliyin Safiya Safiyan Bashir ya aurar da ita zuwa ga angonta Muftahu Abdullahi. Haka ne? Wanda sadakin su naira 90,000, amma mun ce 100,000, mun cika 10,000. Saboda haka yanzu sadakin ya zama naira 100,000. Saboda haka wakilin shi Muftahu Abdullahi ya karɓa a madadinsa. Jama'a ku shaida aure tsakanin Muftahu Abdullahi da kuma Safiya Safiyan Bashir. Aure na bakwai, wato Abdul Wahid Muktar shine wadda ya zamanto ango na Ummu Salma Yusuf Jibiya. Waliyinta ya aurar da ita da Abdul Wahid Muktar, wakilinsa ya karɓa a madadinsa, sadakin su naira 50,000. Jama'a ku shaida aure tsakaninsu. Aure na takwas, ango shine Zakariya Yunus, amaryan Aisha Sufyan. Waliyin Aisha Sufyan ya aure da ita ga Zakariya Yunus a bisa sadaki naira 100,000. Wakilin Zakariya Yunus ya karɓa a madadinsa, ya karɓa mishi, sadakin su naira 100,000. Jama'a ku shaida aure tsakaninsu.
Mun shaida.
Aure na tara, Malam Bashir Sani Ya nemi auren Hafsat Abdullahi, waliyinta ya aurar da ita da Bashir Sani, wakilinsa ya karɓa a madadinsa, ya biya sadaki ₦100,000. Jama'a, ku shaida aure tsakanin Bashir Sani da Hafsat Abdullahi. Aure na 10 shine Muhammad Saifullahi Sani ya nemi auren Lubabatu Abubakar, waliyinta ya aurar da ita ga Muhammad Sani, Muhammad Saifullahi Sani, wanda ya biya sadaki ₦50,000, wakilinsa to shi ne 80,000, ba 50,000 ba. Don haka auren Lubabatu Abubakar, sadakinsu da waliyinta da angon ta biya Muhammad Saifullahi Sani ₦80,000, waliyinta ya aurar da ita. Jama'a, ku shaida aure tsakaninsu. Wannan shi ne cikon aure na 10 na waɗannan hafizai na Alƙur'ani mai girma marayu. Ina addu'a Allah ya sanya albarka da yawa ce, Allah ya ba su ikon riƙe su kamar yadda shari'a ya ce a riƙe, kuma a kula da su domin mahaddata ne na Alƙur'ani mai girma, sannan kuma marayu. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka. Don haka za mu je aure na gaba na sauran marayu. Su ma muna musu addu'a ko da suna gidajen mazajen su su haddace Alƙur'ani.
Amin ya Rabbi. To, a gaishe ku.
To, Birnin Gwari ya kawo. To, ga Birnin Gwari ya fito da kayan agaji. Bayan kayan agaji kuma sai ya fito da dala. Mu dai ba mu san agaji da dala ba. Amma wannan agajin na da kayan soja ne, ga da alama. Cikin pension ɗinsa ya kawo dala 100.
Kuma bai gaji ba.
Kuma bai gaji ba. Dala 100 nan ba naira 100 ba ne. Yanzu naira 100,000 ne har da wani abu. Za ka ya ce a ba marayun nan da suka haddace Alƙur'ani kowace naira 10,000 10,000. Allah ya saka wa Barden Gwari da alkhairi. Za ka ciyaman na kwamitin marayu na aurarwa ga dala mun hankali maka a canja a raba a ba su. Allah ya saka.
A takbir. Da wannan za mu wuce rukuni na biyu, wato na marayu mata guda 21 da za a aurar da su a halin yanzu. Amarya ta farko ita ce Amina Isa, angonta shine Idris Zaharaddin. Waliyin amarya da zai ba da auren da shine Muktar Adam Jiwa. Wakilin ango da zai karɓi auren shine Imam Isa Yaro. Sadakin auren shine ₦100,000. Sadakin auren shine ₦100,000. Daga nan sai amarya ta biyu, Maryam Bala Ibrahim, angonta Nasir Abubakar. Waliyin amarya da zai ba da auren da shine Muftahu Abdullahi. Muftahu Abdullahi. Ango bai zo da kansa ba, amma ya turo wakili. Wakilin ango shine Aliyu Umar. Nasir Abubakar ya baiwa amarya Maryam Bala Ibrahim sadaki ₦100,000. Muna jiran isowar mai girma wali da mai girma wakilin ango. Wali ya zo, magana ta girma, wakili babu matsala, idan bai zo ba ni ma zan iya wakilcin karɓa. To, ga mai girma wakili ango ya samu damar isowa, muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Daga nan sai amarya ta uku, ita ce Amina Hassan, angonta Halliru Mu'azu. Halliru Mu'azu. Waliyin amarya shine Ismail Mu'az. Ismaila Mu'az. Daga nan sai wakilin ango, domin ango bai zo da kanshi ba, shine Imam Kashim Shu'aibu. Ango Halliru Mu'az ya baiwa amarya Amina Hassan sadaki ₦100,000.
Daga nan sai amarya ta huɗu, Hassana Suleiman. A ba Hassana ba, Hajara Suleiman. Hajara Suleiman. Angonta shi ne Abubakar Lawal. Abubakar Lawal. Waliyin amarya wanda zai ba da aurenta shine Haruna Zaria. Haruna Zaria. Wannan shine waliyin amarya. Sai wakilin ango. Wakilin ango shine Tukur Kawoshe. Kawoshi. To wannan dai Kawoshe suka rubuta.
Kawo shi.
Ya ne sunan? Daidai ne da na faɗa, Kawoshi. Tukur Kawoshi. Ya iso? Da kyau, waliyin amarya kenan. To daga nan akwai wakilin ango. Wakilin ango wane ne wakilin ango? Menene suna amarya muka ce?
Hajara.
Hajara Suleiman. Mun ce Haruna Zaria. Waliyin ango shine Tukur Kawo shi. To ai na ga abin kamar zaman bai yi daidai ba.
Kai waliyi ne? Waliyi ango ne kai? Eh?
Kai ne waliyin amarya. Me sunanka? Yahaya.
Wani amarya?
Hajara. Yanzu wakili muke nema.
Eh. To na ba mu sunan da kuskure. Sunan da aka ba mu a nan gurin waliyin amarya Haruna Zaria. To ba Haruna Zaria ne waliyin amarya ba.
Haruna waye?
Yahaya. Yahaya Muhammad. Sai a gyara.
Sai aure na huɗu?
To kai ne wali? Ni ne wali. Me sunanka? Salihu. To dawo. Salihu wa?
Salihu Ibrahim.
Bagobiri.
Salihu Ibrahim ko Sanusi Ibrahim?
Shi ma ba Sanusi ba ne, Salihu ne.
Namba nawa ne?
Hajaran da yake. Namba nawa ne mana?
Na huɗu muka ce Hajara Suleiman.
Sai wani ta shi ne wa?
Waliyin ta mu ana an ce mana Haruna Zaria, amma ba Haruna Zaria ba ne, Yahaya.
Ita Hajaran.
Eh, Yahaya Muhammad shine waliyinta. To sai wakilin ango, anan an ce mana Tukur Kawo she. Ba Tukur Kawo she ba ne, me sunan wakili? Salihu Ibrahim, sai a gyara mana Salihu Ibrahim. Salihu Ibrahim. Yahaya Muhammad wali. Wakili Salihu Ibrahim. Ya yi daidai? To alhamdulillah. Saboda rekod ne ba mu son a rekod mai zama akwai kuskure. Daga nan zuwa shekara 50 masu tsawon kwana za su tuna. Yawwa, sai shi ango Abubakar Lawal ya ba amarya Hajara Suleiman sadaki naira 80,000. Daga nan sai amarya ta biyar, Saudar Shu'aibu, angonta Zaharaddin Jafar. Ita Saudar Shu'aibu waliyinta da zai bada auren da shine Ishaq Yunusa. Ishaq Yunusa. Wakilin mai girma ango shine Jafar Funtuwa. Zaharaddin Jafar ango ya baiwa Saudar Shu'aibu amarya sadaki naira 100,000. Naira 100,000. Na.
To alhamdulillah, wannan jerin aure na gaba na marayu su ma ga sunan guda biyar. Za mu fara wato Amina Isa, Maryam Bala Ibrahim, Amina Hassan, Hajara Suleiman, Sauda Shu'aibu. Saboda haka an gwayan kuwa Idris Zaharaddin, Nasir Abubakar, Haliru Mu'azu, Abubakar Lawal, Zaharaddin Ja'far.
Don haka wakilai su ne a gefen hagu, waliyai su ne a gefen dama. Su wakilai su za su fara tambaya yanzu wakilan ango. Kowane wakilin ango sai ya kira sunansa a wurin waliyin amarya. Ni ne wane, ina wakiltan ɗana wane, yana neman auren ƴarka wance, sadaki naira dubu kaza a bisa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai kuma sai ka ce ni ne wane, waliyin wance, ka ambaci sunan ƴarka, na aurar da ita ga wane, wanda yake wakilta kenan sunan ango, a bisa sadaki kaza bisa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma sai ce to na karɓa auren wance a madadin shi ango. Da an yi sau ɗaya shi kenan. Kamar yadda wanda suka gabata suka yi, kuma sai ku tashi tsaye ku miƙe, ku gaisa da juna kuma ku yi siga. Alhamdulillah. To jama'a, an gama wannan sigar. Jama'a, ku shaida Idris Zaharaddin shine angon Amina Isa, wanda waliyin Amina Isa ya aurar da ita ga Idris Zaharaddin a bisa sadaki naira 100,000. Wakilin Idris Zaharaddin ya karɓa mishi auren Amina Isa. Jama'a, mu shaida aure tsakaninsu. Aure na biyu, Nasir Abubakar shine angon Maryam Bala Ibrahim. Waliyin Maryam Bala Ibrahim ya aurar da ita ga Nasir Abubakar a bisa sadaki naira 100,000. Wakilin Nasir Abubakar ya karɓa mishi auren a madadin Nasir Abubakar. Jama'a, ku shaida aure tsakanin Nasir Abubakar da kuma Maryam Abdullahi, Maryam Bala Ibrahim. Aure na uku, Halliru Mu'azu shine angon Amina Hassan. Amina Hassan, waliyinta ya aure da ita ga Halliru Mu'azu akan sadaki naira 100,000. Wakilin Halliru Mu'azu ya karɓa mashi aure a madadinsa. Jama'a, ku da aure tsakanin Halliru Mu'azu da kuma Amina Hassan. Aure na huɗu, Hajara Suleiman da angonta Abubakar Lawal. Waliyin Hajara Suleiman ya aure da ita ga Malam Abubakar Lawal a bisa sadaki naira 80,000. Wakilin Malam Abubakar Lawal ya karɓa mishi auren Hajara Suleiman. Jama'a, ku shaida aure tsakaninsu. Aure na biyar, Saudat Shu'aibu da Zaharaddin Ja'far. Waliyin Saudat Shu'aibu ya aure da ita ga Zaharaddin Ja'far akan sadaki naira 100,000. Wakilin Zaharaddin ya karɓa a madadinsa. Jama'a, ku shaida aure tsakaninsu. Allah ya sanya albarka cikin wannan auratayya baki ɗaya. Sai aure na gaba.
A takbir! Waɗannan ma sun tabbata angwaye da amare a halin yanzu.
Kai gaba.
Yan uwa, mu ƙara kabbara wa Ubangiji. A takbir! Yanzu da wani bawan Allah ya aiko da sako ta hannun Alarama Aliyu Faki zuwa ga shugaban kwamitin marayu, Matawallen Dingi, Matawallen Izala. Ya ce waɗannan amare guda 20 da ake auren da su a halin yanzu, Kowace ya ba ta gudunmuwa ta ₦10,000. Ya ce alaramomin nan guda 10 da suka haddace Alƙur'ani, lillazina ahsanul husna wa ziyada, to su kuma ya ba kowace gudunmuwa ta ₦15,000. Ya ce ɗayan nan wacce ta kwashe 2 bisa 3 na alarama, ya ce ai wanda ya ce 2 bisa 3 ya samu distinction. Ita ma a haɗa ta da mahaddatan Alƙur'ani mai girma ɗin nan, ita ma ya ba ta gudunmuwa ₦15,000. Ya ce ba sai an faɗi sunan shi ba, muka ce ba matsala, Allah ya san ka kuma zai baka sakamakon da ya dace da kai. Zan wuce kai tsaye zuwa amarya ta shida. Amarya ta shida, Fa'iza Sunusi, angonta Yahaya Sani. Waliyin amarya shine Sanusi Ibrahim. Sanusi Ibrahim shine waliyin Fa'iza Sanusi. Angonta shine Yahaya Sani. Wakilin ango shine Yusuf H. Bisalla. Yusuf H. Bisalla. Yahaya Sani ya ba Fa'iza sadaki ₦50,000. ₦50,000. Allah ya sa albarka. Amarya ta bakwai, Sadiya Kasimu, angonta Muhammad Musa. Waliyin Sadiya Kasimu shine Lukman Kasimu. Wakilin Muhammad Musa shine Yusuf Agabe. Yusuf Agabe. Muhammad Musa ya ba Sadiya Kasimu sadaki ₦50,000. Ranka da sai a gyara. Eh, ba 30 ba, ₦50,000. Daga nan sai amarya ta takwas, ita ce Adamu Umar, angonta Yahaya Hamza. Wakilin Adamu Umar shine Isa Kaura, shine waliyin Adamu Umar. Wakilin Yahaya Hamza shine Zakari Yahaya. Kuma Yahaya Hamza ya ba Adamu Umar sadaki ₦50,000. Amarya ta tara, Aisha Salisu, angonta Suleiman Muhammad. Waliyin amarya Aisha Salisu shine Ishaq Abubakar. Wakilin ango Suleiman Muhammad shine Usman Yusuf. Suleiman Muhammad ya ba amarya Aisha Salisu sadaki ₦100,000. Sun yi so? Wane ne wali? To wali amarya shi zai zauna gefen dama. Wane ne wali amarya? Ya yi daidai. Sai aure na 10, amarya ta 10 a wannan rukuni, ita ce Jamila Umar, angonta Yusuf Musa. Waliyin Jamila Umar shine Abubakar Muhammad. Abubakar Muhammad, muna buƙata Abubakar Muhammad da ya matso da Musa. Daga nan sai wakilin Yusuf Musa shine Abba Haruna. Abba Haruna. Wani abun ban sha'awa, Yusuf Musa ya baiwa amarya Jamila Umar sadaki ₦150,000. Waɗannan su ne angwaye. Muna jiran waliyin Jamila Umar, wato Abubakar Muhammad kenan, da kuma wakilin Yusuf Musa, wato Abba Haruna. A gaishe ku. Wane ne wali?
Kai ne wali?
Eh, waliyin Jamila Umar, to zo na nan gefen.
Waliyin Jamila Umar. Hassan Muhammad.
Wannan su ne wakilai da waliyai na angwaye da amare. Ranka da
To alhamdulillah, aure na shida a wannan jeri da kuma na bakwai da na takwas da na tara da na 10, amare Fa'iza Sunusi, Sadiya Kasimu, Adama Umar, Aisha Salisu da kuma Jamila Umar. Yayin da angwayensu suna nan ga kuma wakilansu. Yanzu wakilai su ne a hagu, waliyai su ne a dama. Da haka wakilai za ku nemi aure na waɗanda kuke wakilta. Kowannen ku zai ambaci sunansa, ni ne wane, ina nema wa ɗana ko wanda nake mishi wakilci auren wance, sai ka ambaci sunan amaryan a wurin waliyinta da kuma sadakin da aka bayar kamar da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai kuma sai ka wance a madadinsa, a madadin wanda kake wakilta. Saboda haka da an yi wannan sau ɗaya ba sai an maimaita ba, aure ya ɗauku. Don haka yanzu muna jira ku tashi ku yi musafa da juna, a tambayi aure kuma a ba da.
Tafiya ta fara tafiya. Ya ƙara rukuni biyu an gama. Eh, ya riga ya ce fa ya ce. Wannan program da aka nuna shi zai ba da sha'awa. Sun gama.
Masha Allah. To, yanzu aure ya ɗau. Za ka jama'a ku shaida Yahaya Sani shi ne angon Fa'iza Sunusi, waliyin Fa'iza Sunusi ya aure da ita ga Yahaya Sani a bisa sadaki ₦50,000. Wakilin Yahaya Sani ya karɓa a madadinsa. Jama'a ku shaida aure tsakaninsu. Aure na bakwai, Muhammad Musa shi ne angon Sadiya Kasimu. Waliyin Sadiya Kasimu ya aure da ita ga Muhammadu Musa a bisa sadaki ₦50,000. Wakilin Muhammadu Musa ya karɓa mishi aure a madadinsa. Jama'a ku shaida aure tsakaninsu. Aure na takwas, Yahaya Hamza shi ne angon Adama Umar. Wakilin wato Yahaya Hamza ya nema mishi aure a wurin waliyin Adama Umar, kuma waliyinta ya aure da ita bisa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa sadaki ₦50,000, kuma wakilin ya karɓa a madadinsa. Jama'a ku shaida aure tsakaninsu.
Mun shaida.
Suleiman Muhammad shine angon Aisha Salisu. Suleiman Muhammad wakilinsa ya nema mishi aure, waliyin Aisha Salisu ya aure da ita ga Suleiman Muhammad, wakili ya karɓa a madadinsa, ya biya sadaki ₦100,000. Jama'a ku shaida aure tsakaninsu. Aure na 10, Yusuf Musa shine angon Jamila Umar. Waliyin Jamila Umar ya aure da ita ga Yusuf Musa, wakilin Yusuf Musa ya karɓa a madadinsa, sadakin su ₦150,000. Jama'a ku shaida aure tsakaninsu. Muna addu'a Allah ya sanya albarka cikin wannan aure, ya ba su zuriya masu albarka, Allah ya ba su iko riƙe su kamar yadda sunnan manzon Allah ya karanta. Ku zamanto wakilansu ku isar musu.
A takbir. Allah ya sa waɗannan aure da ke albarka. Da wannan kai tsaye za mu wuce zuwa amarya ta 11. Ita ce Huzaifatu Umar da angonta Sibawaihi Yusuf. Magana ta girma. Waliyin amarya shine Abubakar Musa. Wakilin Sibawaihi shine Suleiman Husaini. Sibawaihi ya ba amarya Huzaifa Umar sadaki ₦100,000.
50. Sai ba wani ya tada kura sosai. Wane da wali amarya? To yadda za ka zauna kenan. A shi wakilin ango ne. Yadda zai zauna ya zauna daidai. Ya lura da tsarin, ya haddace tsarin da kwakwalwarsa. Shi yasa da wali ya zo ya ce a ba nan ba, nan wurin wakilai ne. Ga inda wali yake zauna can. To daga nan sai mun ce Sibawaihi ya ba da sadaki naira 150,000. Na'am. Sai amarya ta biyu, Salamatu Adamu da angonta Suleiman Yusuf. Waliyin amarya shine Yusuf Ibrahim. Yusuf Ibrahim. Wakilin mai girma ango shine Isa Ji Mamma. Isa Ji Mamma. Suleiman Yusuf ya baiwa amarya Salamatu Adamu sadaki naira 60,000. Daga nan sai amarya ta 13, Rakiya Musa, angonta Abdulhamid Zakari. Waliyin amarya Abubakar Musa. Abubakar Musa waliyin Suwaiba, waliyin Rakiya Musa. Sai wakilin ango shine Idris Adamu. Idris Adamu shine wakilin Abdulhamid Zakari. Abdulhamid Zakari ya ba amarya Rakiya Musa sadaki naira 100,000. Naira 100,000. Amarya ta 14 ita ce Khadija Isa, angonta Salisu Ismail. Waliyin amarya Yahaya Salah. Yahaya Salah. Wakilin ango shine Isa Madaki. Yahaya Salah da Isa Madaki. Waliyin amarya ko wakilin ango?
Amarya ko ango?
Ya yi kyau sosai. Yadda ka sa fararen kaya ka sheka fare rawani, ka dace da wali da zai ba da aure. Akwai tada kura sosai a cikin aure. Allah ya kara albarka. Ga ku wani matashi ne ya sha suna ya zo zai karɓa. Wakilin mai girma ango ke. Sai amarya ta goma sha na'am. Shi Salisu Ismail, angon Khadija Isa, ya ba da sadaki naira 120,000. Sadaki naira 120,000. Daga nan sai amarya ta 15, ita ce Zainab Ahmad, angonta Ibrahim Adamu. Waliyin amarya Sadiq Muhammad. Waliyin wakilin ango M Aliyu Muhammad. Muna jiran Sadiq Muhammad waliyin amarya da M Aliyu Muhammad wakilin ango.
Wannan shine sadakin da ya fi girma.
A takbir. Ango wato Ibrahim Adamu. Ango Ibrahim Adamu ya ba amarya Zainab Ahmad sadaki naira 200,000. Wannan shi ne sadaki mafi tudu da aka bayar a yau. Muna jin daɗi yadda ake girmama wa'annan marayu. Allah ya ƙara buɗe hanyar cefane. Ranka ne, waɗannan su ne amare da angwaye da za a gabatar da su ga halin yanzu.
To alhamdulillah. Aure na 11, Huzaifatu Umar, 12 Salamatu Adamu, 13 Rakiya Musa, 14 Khadija Isa, Ga waliyansu a gefen dama, ga wakilan angwaye a gefen hagu. Ko wakilan angwaye, kamar da bayani ya gabata, ko ne za ku tashi yanzu siga da za ku yi, kowa ya ambaci sunansa da kuma wanda yake wakilta. Sannan ya nemi aure wa wanda yake wakilta a wurin waliyin amarya a bisa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a bisa sadaki da zai ambata. Shi kuma wali sai ya ce, to na aurar da ƴata wance ko abin walinci na wance zuwa ga ango, sai ka ambaci sunansa ba wakilin ba. Na aurar mishi a bisa sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a bisa sadaki da aka ambata. Daga nan sai wakili ya ce, to na karɓa a madadinsa, na karɓa mishi aure na wance a madadinsa. Shi kenan, ba sai an sake maimaitawa. In an yi sau ɗaya, aure ya ɗauku. Yanzu ku tashi kamar yadda kuka ga sauran sun yi, ku gaisa da juna, a yi siga. To madalla. Gaisawan ba sharadi ba ne, kada ce sai an gaisa. Kada ce mun kawo na musafa. Amma dai bayan yin sigan za a ya kamata a yi musafa a ce an ko. Saboda haka ko da ka ga wasu suna tsaye suna maganan suna siga, sun yi daidai. Don haka amma dai musafa abu ne mai kyau, bayan an gama a gaisa da juna a yi murna, an zama zuriya guda, an zama to ɗan uwa. Saboda haka aure na 11, angon shi ne Sibawaihi Yusuf. Wato Sibawaihi Yusuf ya ba wa amaryarsa Huzaifatu Umar sadaki naira 150,000. Waliyin Huzaifa, ma'ana Huzaifatu Umar, ya aurar da ita ga Sibawaihi Yusuf a madadin akan sadaki naira 150,000. Wakilin Sibawaihi ya karɓa mishi auren Huzaifatu a madadin ainihin wato shi wakili. Wakili ya karɓa a madadin shi ango. Don haka jama'a ku shaida aure tsakaninsu. Aure na 12, Suleiman Yusuf shi ne angon Salamatu Adamu. Waliyin Salamatu Adamu ya aure da ita ga Suleiman Yusuf a bisa sadaki naira 60,000. Wakilin Suleiman Yusuf ya karɓa a madadinsa. Jama'a ku shaida aure tsakaninsu. Aure na 13, Abdulhamid Zakari shi ne angon Rakiya Musa. Waliyin Rakiya Musa ya aure da ita ga Abdulhamid Zakari. Wakilin Abdulhamid Zakari ya karɓi aure a madadinsa, sadakin su naira 100,000. Jama'a ku shaida aure tsakaninsu. Aure na 14, Salisu Ismail shi ne angon Khadija. Waliyin Khadija Isa ya aure da ita ga Salisu Ismail. Wakilin Salisu Ismail ya karɓi aure a madadinsa, sadakin su naira 120,000. Jama'a ku shaida aure tsakaninsu. Aure na 15, Ibrahim Adam shi ne angon Zainab Ahmad. Waliyin Zainab Ahmad ya aure da ita ga Ibrahim Adamu. Wakilin Ibrahim Adamu ya karɓa a madadinsa, sadakin su naira 200,000. Jama'a ku shaida aure tsakaninsu. Sai muna muku fatan Allah ya sanya albarka da yawa cikin aure, ya ba su zuriya masu albarka, ya ba su ikon riƙe ainihin wato wannan aure, su kuma Allah ka ba su ikon yi musu da'a, ko kuma wakilai ku isar musu. Mun gode. Sai aure na gaba, wanda shi da kusan zuri na ƙarshe.
Sai aure na gaba, kamar wanda ya shugaba ya ambata, wanda shine Shi da gaba da ko a gaba da
Eh, akwai a ƙaro. Ci gaba da kiransu. In bai ɗauka ba kuma.
Amarya ta gaba ita ce Aisha Luka. Aisha Luka.
Masha Allah, ita ce ta musulunta mai.
Daga nan sai angonta Abdulrashid Garba. Wakilin Aisha Luka shine M Usman Gade. M Usman Gade.
Kai ne wali?
Sai wakilin ango. Wakilin ango shine M Adamu Fatu.
Adam Fatu?
Daga nan sai amarya ta 17, ita ce Hauwa Abdulrahman, angonta Abbas Muhammad. Waliyin amarya Abdullahi Isa. Abdullahi Isa. Wakilin ango na ango Abdullahi Isa yana zuwa. Wakilin ango shine Haruna Isiyaku. Kada mu manta, Abdulrashid Garba ya ba amarya Aisha Luka sadaki ₦100,000. Shi kuma ango na biyu Abbas Muhammad ya ba Hawa Abdulrahman sadaki ₦50,000. To daga nan sai amarya ta 18, Sumayya Aliyu da angonta Usman Alhassan. Waliyin amarya Dauda Mahmud. Dauda Mahmud. Wakilin ango M Haruna Muhammad. M Haruna Muhammad. Sadaki Usman Alhassan ya ba amarya Sumayya Aliyu sadaki ₦100,000. Sadaki ₦100,000. Sai amarya ta 19, Binta Isiyaku Kikumi. Ango Hafizu Dogara. Waliyin amarya Muhammad Haruna. Muhammad Haruna. Wakilin ango Nasiru Aliyu. Hafizu Dogara ya ba amarya Binta Isiyaku Kikume sadaki ₦100,000. ₦100,000 sadaki. Sai aure na 20, Aisha Umar. Ango Ibrahim Bala. Waliyin amarya shine Umar Baba Muhammad. Umar Baba Muhammad. Wakilin ango shine M Bashar Sani. Daga nan sai amarya ta ƙarshe a wannan rukuni, ita ce amarya ta 21, Habiba Abdullahi. Wannan baiwar Allah ita ce wacce muka ce ba uwa ba uba, sannan ta shigo ne cikin addinin Musulunci.
Ita ce kuwa ba ta ba mai dukan nan ba ne?
A ita ce wannan Habiba Abdullahi.
Habiba Abdullahi ita ce ba uwa ba uba.
Ita ce wannan ƙarshe. Ita ce wanda ba uwa ba.
Sannan wannan baiwar Allah a haka ta haddace izu 40. To Habiba Abdullahi angonta Abubakar Muhammad. Waliyin amarya Tata Murtala. Tata Murtala.
Ina ne ke Abdullahi? Ko kai ne wali?
Ina Abubakar ba.
Waliyin amarya.
Abubakar Muhammad.
Daga nan sai wakilin ango shine Abubakar Muhammad. Wakilin sa abin ango kenan, wakilin ango shine Sani Kyari. Sani Kyari. Sadaki, Abubakar Muhammad ya ba amarya Habiba Abdullahi sadaki naira 50,000. Sadaki naira nawa? 50,000. Na ranka da wannan su ne rukuni na ƙarshe, zumi na ƙarshe a wannan rukuni.
To alhamdulillah, muna fatan Allah ya sa albarka duka. Wannan rukuni shi ne rukuni na ƙarshe. Amarya ta 16 Aisha Luka, 17 Hauwa Abdulrahman, 18 Sumayya Aliyu, 19 Binta Isiyaku Kikuni, 20 Aisha Umar, 21 Habiba Abdullahi. To waliyansu su na gefen dama, wakilai kuma na angwaye Abdulrashid Garba, Abbas Muhammad, Usman Alhassan, Hafizu Dogara, Ibrahim Bala, Abubakar Muhammad, wakilansu su ne hagu. To wayannan wakilan za ku tashi ku nemi aure a wurin waliyai na waɗanda kuke wakilta. Kowanne ya faɗi sunansa kuma ya faɗi sunan wanda yake wakilta. Na zo in wakilci wani, ina neman mishi aure a bisa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bisa sadaki da aka ambata. Kai kuma wali ka ce na aurar da ita bisa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ga wani, kira sunan ango, a bisa sadaki da aka ambata. Shi wakili kuma ce na karɓa a madadin angon da ya wakilta ni, shine wani, na karɓa mishi wannan aure a bisa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka wannan shine siga da za a yi. Daga nan sau ɗaya za a yi, ba sai an maimaita ba. In an gama sai kuma mu yi addu'a da fatan Allah ya sanya albarka mai yawa ce. Za ka yanzu ku tashi ku miƙe ku fuskanci juna a yi wannan siga.
Bari su kamar sai a gabatar da shugaba. Kuma shi na da alaƙa da aure.
Ya manta da yana nan? Ko ya gudu?
Wannan ba su da za su kama da yana tattara. Ci ba.
To alhamdulillah, siga ya gudana tsakanin wayannan ma'aurata. Abdurrashid Garba shine angon Aisha Luka. Waliyin Aisha Luka ya aurar da ita ga Abdurrashid Garba. Wakilin Abdurrashid Garba ya karɓa mishi auren Aisha Luka, sadaki su naira 100,000 a bisa sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, ku shaida aure tsakanin Abdurrashid Garba da Aisha Luka. Abbas Muhammad shine angon Hauwa Abdurrahman. Waliyin Hauwa Abdurrahman ya aure da ita ga Abbas Muhammad a bisa sadaki naira 50,000 a bisa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wakilin Abbas Muhammad ya karɓa mishi aure a madadinsa. Jama'a, ku da wannan aure. Usman Al-Hassan shine angon Sumayya Aliyu. Sumayya Aliyu, waliyinta ya aurar da ita ga Usman Al-Hassan a bisa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a bisa sadaki naira 100,000, wanda waliyin Usman Al-Hassan ya karɓa a madadinsa. Jama'a, ku shaida aure tsakaninsu. Hafizu Dogara Shine angon Binta Isiyaku Kukumi. Waliyin Binta Isiyaku Kukumi ya aurar da ita ga Hafizu Dogara a bisa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bisa sadakin da aka ambata ₦100,000. Wakilin Hafizu Dogara ya karɓi aure a madadin Hafizu Dogara. Jama'a, ku shaida aure tsakaninsu. Ibrahim Bala shine angon Aisha Umar. Aisha Umar, waliyinta ya aurar da ita ga Ibrahim Bala a bisa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a bisa sadaki ₦140,000. Wakilin Ibrahim Bala ya karɓa mishi aure a madadinsa. Jama'a, ku shaida aure tsakaninsu.
Mun shaida.
Abubakar Muhammad shine angon Habiba Abdullahi. Waliyin Habiba Abdullahi ya aure da ita ga Abubakar Muhammad a bisa sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a bisa sadaki ₦50,000 da aka ambata. Wakilin Abubakar Muhammad ya karɓa mishi aure a madadinsa. Jama'a, ku shaida aure tsakaninsu. Wayannan auratayya guda 31 kenan tun daga farko har zuwa wannan lokaci mun ɗaura su, kuma jama'a su shaida an yi siga tsakanin su, waliyai sun aurar, wakilai sun karɓa a madadin angwaye, kuma an ambaci sadakin da kowa ya ji, an biya sadakin. Don haka muna fatan Allah madaukakin sarki ya sanya albarka da yawa cikin wannan auratayya. Allah ya ba su zaman lafiya mai albarka mai ɗaurewa. Allah ya ba su ainihin wato abin da za su ci su riƙe iyalinsu. Allah ya ba su zuriya masu albarka. Allah ya sa ya zamanto ciko ne na addinin Musulunci, za a samu karuwa da yawa. Allah subhanahu wataala ya ba wa 'yan baya halin samun yin aure. Wanda duk bai da halin aure, Allah ya ba shi halin yin aure. Wanda yake da iko da dama da halin karawa, Allah ya ba shi ikon karawa. Allah subhanahu wataala ya ba ku iko riƙe waɗannan auraraki da aka yi. Don haka yanzu ko kuma an sallame ku, kuma aure gaba ɗaya ya ɗauru da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sakatare janar, sai ka rufe mana da addu'a.
Ga wata jaka na gudu.
Ga wata jaka yawa. To, ga wani jaka nan da ya fito daga wurina, wanda in Allah ya dan kowace amarya a madadin iyalai na gida, su ma sun miƙo zannuwa da za a miƙa kowace amarya. Wayannan amare da aka aure da su za a raba musu guda guda in Allah ya yarda. Don haka in fita waje za a ainihin wato raba musu kowace kwara ɗaya ɗaya a madadin gidan iyalai na shugaba. Saboda haka sakatare ma.
Wannan daga Ummahatul Mu'minin. Amma na gidan shugaba ba waɗancan magabata ba, Allah ya ƙara yarda da su, ya ƙara musu albarka daga masu koyi tare da su.
Yawa.
Bayan wannan, kimanin wata ɗaya da ya wuce, wata baiwar Allah ta aiko zuwa ofis ɗina, take cewa, "Malam, akwai ɗana da Allah ya masa rasuwa. Yaro ne da yana cikin gata sosai, amma Allah ya kawo accident ya karɓi rayuwarsa a sanadiyar accident ne." Ta ce, "To, a sanadiyar haka mun tara masa kayayyaki da yawa, kuma Allah ya karɓe shi. To, duka kayayyakinsa gaba ɗaya na tattaro a kawo maka ka ba kwamitin marayu a raba wa marayu fi sabilillah." To, wannan baiwar Allah muna addu'a Allah ya saka mana alkhairi. Yau kamar wata 3. So yadda aka kawo jakar da zip ɗinta, na ce to a aje ta haka. Ni ma ban taɓa buɗewa na ga menene a ciki ba, amma kwamiti za su je su duba su ga abin da ke ciki, kuma za su raba marayu da ya kamata. Shi kuma wannan yaro, Allah ya sa yana cikin makaranta Annabi Ibrahim. Allah ya sa yana cikin waɗanda za su tari iyayensu su shayar da su alkawasar a ranar tashin alƙiyama. Ita kuma Allah madaukakin sarki ya bata haƙuri.
An yi tesis ɗinsu, kowa genotype da waye, an tabbatar da duk abin.
Wani abin da zai ƙara ba da sha'awa, kwamiti kamin su amince da ɗaura wayannan auren raki, bayan duba dokoki da ƙa'idoji na shari'ar Musulunci, kuma sai da suka je kowane ango da kowace amarya sai da aka yi masu medical screening.
Likitoci suka tabbatar da lafiyar su kalau, babu wanda ke ɗauke da wani cuta da zai cutar da abokin zamansa ko ta cutar da abokiyar zamanta. Hatta abin da ya shafi genotype domin kare lafiyar 'ya'yan da ake hasashen za a haifa nan gaba, duk sai da aka yi wannan screening ne aka tabbatar da komai ya tafi daidai kamin kwamiti ta amince da ɗaura wayannan auren. Wannan kuma abu ne mai kyau, ƙungiya tana ta ba da wasiya duk da za a yi wayannan auren raki. Abu ne mai muhimmanci tabbatar da lafiyar ma'aurata bayan tabbatar da addinin su da aƙidar su. Allah ta'ala ya samu dace. Da wanda aka zo ƙarshen waɗannan ɗaurin aure, a cikin bayan Allah da suka halarci wannan wuri da ya kamata mai godiya a gare su, akwai Alhaji Ahmadu Adamu, akwai DCG Hamman na Human Resources na prison kenan. Ai shi ba ina uniform ɗin da ba ya sakawa. Wato, oh, ba wannan ba ne. Wannan Deputy Controller General. Muna tare da shi a nan? To muna masa da fara maraba da zuwa wannan wuri. Sannan akwai wakilin CG na Correctional Service Nigeria. Na'am, shi ne DCG ne. To muna tare da shi a wannan wuri. Mutum na biyu sai Honorable Abdulrahman. Abdulrahman waye ne?
Abdulrahman waye?
Honorable Abdulrahman Ajiya Abayaro. House of Representative. Kuje, Abaji, Gwagwalada da Kwali, wannan constituency ne. To muna yi wa Honorable maraba da zuwa wannan wuri. Akwai Malam Muhammad Sai, Malam Muhammad waye? Malam Muhammad Sani, haka ne? Assistant National Director Operation.
Yana wakiltar National Director.
Wanda yana wakiltar National Director na Majalisar Agaji ta Ƙasa, Injiniya Mustapha Imam City. Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai Lawal, akwai Ambassador Lawal Baffa MNI, wanda shine Consul General of Nigeria a ina kenan?
I'm sorry, a Cameroon.
A Cameroon. Shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Bayan wannan akwai Honorable Abdulrahman Aba Yaro Abaji, wanda mu ambace shi ko? Na'am. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Da sauran manya-manya da muhimman mutane da suka halarci wannan wuri da ba zai yi a iya kiran sunayen su duka ba. Da wannan za mu gayyaci Alarama Aliyu Faki da ya zo ya karanta mana Alƙur'ani mai girma, sannan a gabatar da addu'a na wayannan aure ki Allah ya sa musu albarka. Aure ya riga an daura, yanzu abin da za mu yi wato ƙarin neman falala da lada a wajen Allah madaukakin sarki. Ina Imam Abbas?
Imam Abbas.
Idan ya karanta Alƙur'ani mai girma, Imam Abbas zai mana addu'a.
Kai ka karanta Qur'ani mai girma, kai ka muna addu'a.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi. Na da wanda za mu gayyaci ɗaya daga cikin manyan limamai na wannan masallaci, Imam Abbas, da ya gabatar mana da addu'a wani aure ki Allah ya sa musu albarka. Najeriya Allah ya zama da ita lafiya, shugabannin mu Allah ya kara musu adalci, man fetur Allah ya sauko da farashinsa, masara da kayan masarufi Allah ya sa su sauƙi a wajen talakawa, damuwa da muke ciki Allah ya yaye mana, kada Allah ya bari a je mu yaƙi, Allah ya kori Yahudawa ya ba Falastin nasara da abin da shi addu'a.
Mu yi ma Annabi salati. Allahumma salli ala Muhammad wa وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Ya Allah, muna roƙonka wannan aure da aka ɗaura a wannan lokaci, Allah ya sanya albarka a ciki. Allah ka sanya albarka mai yawa. Allah ka sanya albarka mai yawa. Allah ka kare fitina. Allah ka kare fitina. Allah ka ba su zurriya tayyiba. Allah ka ba su zurriya tayyiba. Allah ka ba su zurriya tayyiba saliha. Allah ka sa su zama masu alkhairi. Allah ka sa su zama masu gudunmawa ma wannan addini. Allah ka sa su zama masu taimako ga iyayensu da kuma al'umma baki ɗaya. Allah, wayannan jagororinmu da suka kulla wannan al'amari, suka ɗau nauyi, suka gabatar, Allah subhanahu wataala ka saka musu da alkhairi, ka ƙara ma rayuwarsu albarka, ka tsawaita ta, ka shiga cikin al'amuransu, ka yi mazuriyarsu albarka, ka ban mu tare da su tsawon lokaci ana ma wannan addini aiki. Allah subhanahu wataala, waɗanda suka zo baƙi su ma Allah subhanahu wataala ka saka musu da alkhairi. Allah ka mai da su gidajensu lafiya, da waɗanda suka yi wakilci da waɗanda suka yi walici su ma da Allah ka saka musu da alkhairi. Iyaye kuma Allah ka cika talada, mamata cikin su Allah subhanahu wataala ka yafe musu, wanda suke da rayuwa ka sa a gama da su lafiya. Ka shirya mana matasa da yara da mata na musulmi, Allah ka shirya mana. Allah ka zama da wannan ƙasa ta mu lafiya, ka ƙara mata aminci, ka kawo da fitintunu wa al'alu na rayuwa da ake ciki a wannan ƙasa, Allah kawo sauƙi. Shugabanninmu na addini Allah ka tallafa musu, kai musu gudunmawa. Shugabanninmu na mulki Allah ka sanya hannuwansu zuwa ga abin da yake daidai, abin da zai ma wannan ƙasa amfani. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Allah ka zama da ƙasashen musulmi lafiya, masu kai musu hari da makirci da kulli, Allah subhanahu wataala ka mai da makirci kansu, ka mai da fitintunu a kansu. Allah, marasa lafiya musulmi duk inda suke ka ba su lafiya, mamata kuma duk inda suke Allah ka haska kaburburan su, Allah ka yafe musu, Allah ka ba su aljanna. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.